Ke baby, baby. Ke baby, ba ni kuɗi na. Barauniya kawai.
Ai da ma kin bar min kuɗin nan. Na sani idan na bar miki kuɗin nan ƙarshe a roci da kodin zai ƙare. Kin gani idan na tafi da kuɗin nan, kuɗin kayan makeup ɗin nan sai na sai mana ko?
Ai gwara ni shaye-shaye nake yi, ke kuwa fasata fa kike yi fa.
A juru zuwa rafi dai, wata rana tulun zai fashe. Ai ke ma wata rana na sani idan kika rasa kuɗin kodin naki, kodin ɗin naki, ai dole ki koma satar.
Ba ni wayata.
Waya ta ce fa ba caji, shine na ara kafin nawa ya caji.
Haka ake aro? Baki tambaye ni ba za ki ɗaukar min wayata?
Dalla gashi wannan jakar wayan ma wani daraja zai yi.
Ko ma dai mecece aka ce gani kika ɗauka. Allah ya shirye ki.
Taɓija. Allah dai ya shirye mu gabaki ɗaya don kowa da nata a jikinta.
Amma ni na gode wa Allah ni ba barauniya bace ba ko? Abun wani bai rufe min ido ba.
Taɓija, rashin aikin yi. To gwara ni ai ina da aikin yi. Ai da na zama kullum a cake ko kuma na zama taxino garage ta maza, ai gwara in zama barauniya.
Sana'a nake.
Wai da ma sana'a kika je kika nema.
Lallai yarinyar.
Wai gida zai yi baƙo. Mai gidan duniya ne.
Ah, Kulu, ga sigara ga goro.
Ga sigari ga goro.
Eh.
To ai ga wadda za ka yi wa tallan sigari da goron nan. Wannan kilakin da ɗan daudin su za ka yi wa tallan goro da sigari. Kaga na yi kama da masu shan goro da sigari ne za ka yi mun talla, su za ka yi wa talla.
Me ne wani abun faɗa kina ta wani zagin mutane? Ai sai ki bari in ƙarasa ce miki zan yi ga sigari ga goro kuma ga tantam. Abin da zan faɗa miki kenan fa. Kike ta wani zazzagin mutane kina daga mutane murya.
Wannan tambaɗaɗɗiyar ita za ka yi wa tallan goro da sigari da ɗan daudin.
Ke ce tambaɗaɗɗiya amma ba dai uwata bace tambaɗaɗɗiya.
To in kun ji haushi ku rataye da raina na dai faɗa gidanku daga 'yan daudu sai ƙananan karuwa sai 'yan shaye-shaye sai ɓarayi.
Kin ga yadda suke cin mutane mutuncin mutane tana zagin mutane ko?
Shikenan. Mun ji, amma dai ina so ki sani cewa ba kowane gida ake shiga a sata ba, sai gidan masu kuɗi, sai kuma waɗanda suka isa. Haka zalika kuma ɗan shaye-shaye ɗan talaka baya yi sai dai ɗan masu kuɗi. Haka zalika kuma kamar yadda kike cewa karuwa sai wacce ta isa, wacce kuma idan ta fita za a kalle ta.
Kwarai ma kuwa.
Haka dai za ku ƙare, uwa tambaɗaɗɗiya, uba solobiyo, ku kuma ƙananan karuwai ga kuma ɗan daudu.
Ya fa ishe ki haka. Na rantse da Allah zan iya cire zanin mutunci na yin ƙasa ƙasa da ke anan in nuna miki cewa ba tsoron ki ake ji ba fa.
Kar Allah gafara, ina ka ga zanin mutuncin? Ba ki da mutunci ma bare zanin mutunci.
Wallahi tallahi zan ƙyale yarin nan ta miki ta ƙasa ƙasa da ke ta ci mutuncin ki ba ruwa na wallahi.
Ba ku isa ba, da ka ƙyale ta na nuna mata cewa ni ma ba kan wallasa ba ce. Kuma tsohon ƙashi zan nuna mata in ƙasa ƙasar da ita har kai.
A kin ga baby ke baby.
Kyale ta, ƙyale ta in gwada miki tsohon ƙashi.
Kyale ta. Kyale ta.
Kyale ta.
Ina ke ina kula wannan kucakar. Wannan kucakar Ebola. Ina ke ina kula ƙyale ta Allah. Kyale ta. Kyale ta. Kira Allah ki tafi ba mutane guri a daure kashi ko kuma a bata igiya. Wallahi idan na ƙyale ta in ba ta yi ƙasa ƙasa da ke ba Allah ya tsinan.
Ya aka yi ne farare?
Aba kai kullum a kiɗa sai ka ce duka.
Ka ce baka so Allah ya ji kenan.
Aba Alhaji kuma. Ai Alhaji tuni an ɗora shi akan network ya zama kyau wallahi ba ya kushi ba naushi ba komai sai da hajiya ta yi da shi.
Ka ce mutumin ya'yan hajiya ne kenan.
Da gudu ma kuwa.
Ina mutum ne shigo mana.
Harkar na har sai na wani shigo
Da Allah shigo mana. Haba. Haba. Farare nawa.
Abdul iyayen mun mako.
Yanzu ne da farko bari ka ga wani abu.
Eh, Allah ya sa na kuɗi ne. Me nake gani bakan leda?
Nama ne mutumina.
Nama. Ni ai ba nama nake so ba, ni kuɗi nake so, madarar kuɗi. Ha, ka bani nama.
Ka farare farare. Ai kuɗin ma zan baka.
To ka bani mana. Dinyar baka hotuna na a hannunsa in ji masu sanin zance.
To ba gara ma ni.
Ya za ka bani wata bakan leda da nama? Ah.
To ai kar ma na fa tana ina ne?
Tana nan ka kawo kuɗi ka gani yanzu za ka ga ta shigo. Abu zai kenan. Ni kan in ƙirga ma na san nawa ne.
A na yau ya fi na jiya ai.
Sai ka lissafo su tun kan ka zo 3 da 2. Haka suke kullum.
Yanzu dai tana ina da Allah mi sauri mu je mu shiga sha'ani.
Ga ta nan. To Baby.
Ba za ka gane ba ne.
Shigo baby. Ha, baby, baby duniya.
Farare.
Sai a je a kammala abubuwa ko?
Saura kuma idan na dawo ka ki buɗe min ƙofa har Hajiya ta farka.
A kinga flashin kaɗai zaki mun, kina mun flashin zaki ga na buɗe ƙofa.
To ba jiya na maka flashin kuma baka ɗauka ba.
Wallahi jiya a jagwala nake ne, ina sama da yawa ne wallahi Allah. Amma yau ai baki ji murya ta normal ba.
Na ji noma.
Wallahi.
Da Allah ka bar mu haka, ya kamata mu je ko? Ga sha'ani.
Abdul Azar in me kake yi? Aje sai an dawo.
Sai na abin da sai na dawo din.
Okay ta.
Wai har yanzu baka gama wanke min motan bane haka?
Saura kiris.
A'a, wai kai me sa ka ɓace ne gaba ɗaya? Idan an sa ka aiki duk sai ka dinga wani salau salau kamar wani solo biyo, me haka ne?
Ya ayyukan ne fa da yawa. Aikin fito kenan.
Eh, na fito.
Bayan nan ya rage.
Uwa daban aiki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baka da aiki.
Ya barka zuwa.
Ina gaji.
Madalla, lafiya kalau. Madalla, sannu sannu.
Yawa sannu.
Lala, ina son ganin mai gidan ne.
Gashi nan yana wanke min mota, kuma idan ya gama akwai aiki da yawa da zai yi min.
Sai dai ka ɗan yi haƙuri in gani na so ka jira ni ban gama aikin ba.
Ya za ka juya?
To ai da na san mai gidan haka yake bai da yanci, ai da ban ma zo ba, da ban wa da kaina ba. Yaya mutumin da bai tsina kansa komai ba zai tsina ba yarsa, ban sa kuma ni na zo da koke. Kawai sai a hakura.
Ka same ni ina aiki ka ce ban tsina kuma ban tsina kaina komai ba. Allah sai. Kai da ka taho yawo kai ka tsina kanka komai.
Kai ka sani.
Allah.
In ya so a je har gidan rediyo, gidan TV duk a faɗa.
Wallahi haka suke hajiya, da ina daka ta tasu da mun dinga rigima da keke.
To ka daka mana.
Haba. Ya kuwa.
Ku kuma me ya kawo ku?
Ƙaran yarki na kawo.
Wacce daga ciki?
Ruki mana.
To me ya faru?
Haka kawai ina zaune lami lafiya da ƴata har an sa ma ranar bikinta. Shikenan ta je ta ruɗe ta, ta kwashe ta ta tafi da ita yawo. Yanzu gashi nan ta dawo da ciki.
Ban gane ba.
Da kenan za a hajiya.
Yatta wace ta jaki ta kai ki inda aka yi miki ciki, ke makauniya ce ko ke gurguwa ce ko ke ba kya gani ne ko igiya ta sakala miki a wuya ta jaki ta kai ki can din?
Hajiya, ai ba wayansu ɗaya ba.
Kaman yaya!
Ba kya ganin tawa ƙarama ce?
Baba, Hajiya kar ki raina muna hankali, ki raina kanki. Wannan din ce karama? Haba, haba, haba. Ke, bari in faɗa miki kiji. Ni ina da 'ya'ya uku a gidan nan. Muna zaman mu lafiya ba wani matsala. Amma ke 'ya ƙwara ɗaya tar da take gabanki har ta lalace ta kai miki ciki har gida, to in za ku zubar da shi ne ku kuka sani. Idan ma za haifan shi za ku yi, ku kuka sani. In ma goya shi za ku yi, in kuka haife shi ma zai fi muku, kun ga kwa samu na dakan kuka.
Amma Hajiya.
Ke, ke. Wallahi ranki ne da ba dan tsayayya bace ke da an mana wulakanci a gidan nan.
Waye isa?
Allah fita, fita da Allah.
Kina can gardediya da ke ga kinan a murɗe kamar namiji, ki ce an miki ciki sai ka ce fyaɗe, Hajiya, sai ka ce fyaɗe.
Ya ko. Hajiya, a kawo musu kujeru.
Kujeran me wai? Kushin za ka ɗauko musu ba kujera ba. Ka banni kaina ya fara burkicewa fa, ka ƙyale ni da Allah. Kujera a kushin shiya za ka ɗauko musu.
Can ke bakin ke ne.
Na sani, tun kafin ku faɗa na san komai, sata ce baby ta yi muku ko? To idan za ku iya kai ta police station ku kai ta. Idan kuma za ku yi haƙuri sai ku yi.
Wannan hukunci yayi daidai.
Daga shigowar mu Hajiya, ai sai ki tsaya ki saurare mu.
Wannan shari'a ta yi.
Me zan saurara?
Ki ji abin da muka zo da shi.
Me zan ji? Ba abin da zan ji, tatsuniyan gizo ne baya wuce na koki. Eh, akan me za ku aje kuɗin ku inda baby za ta gani bare ta ɗauke shi? Ku adana kuɗin ku sosai mana.
Idan bera na da sata hajiya.
Idan ka adana kuɗin ka sosai, ɓarawo ba zai je ya gani ba bare ya.
Hajiya.
To wanda ta sato mana fa wa zai biya mu?
Oho.
Idan bera na da sata daddawa tana da wari.
Kai ina makullin mota na da Allah ne na gaji da wannan
Gashi nan.
Hajiya,
kaya kaya.
Da Allah ku tafi dan Allah dan Allah ku firgita mai da Allah
Ajiya me? Ɗale ta yi magana.
dinga bin goyon bayan 'ya'yanki, wallahi wata ran zaki da na sani. Na gaya miki.
Da alƙawarina, idan ba ka ba ni ma ba zan cika maka alƙawarin ka ba. Tam shi kenan, sai ka zo.
Aikin kenan.
Amma da dai ni ba a taɓa kama ni na yi sata ba ko?
Cap Nijar. To ai gwara sata. Cikin shege nawa aka zuba miki? Daɗin ta ni ba a taɓa zuba min da cikin shege ba.
Aikin banza kanku ake ji, daɗin ta ma ni bana sata ballanta na bin maza.
To ke wa yake sawa da mahaukaciya?
Ni kike cewa mahaukaciya?
To mece ce ke ba mahaukaciya ba? Kullum kina ya sha bakin gate a zube. Daga waccan inuwa sai waccan. Ta ke ce babban mahaukaciya ba wani ba.
Ai mu je zuwa da in dai zaki ci gaba da wannan harkar, wata rana mahaukacewar zaki.
Kai, kai, me haka ne? Ina cikin ɗaki sai jin ku nake ca ca ca, ko me ke damun ku ne? Me haka?
Wai kawai da ka amsa waya kawai sai su sani a gaba suna ta ci min mutunci, momi.
An yi miki ɗinki mana, ba za mu yi miki ba.
Ha, kaga, kunga, ni na gaji, ya isa. Ha, kun ta hayaniya sai ka ce ƴaƴan kaji, ƴaƴan gida ɗaya, me haka ne?
Ni na sa musu baki ne momi, kawai daga magana za su ce min mahaukaciya.
Kai, ni ban na son jin komai. Eh, duk unguwa kowa ya sa mini ido a cikin gidan nan. Mazaje ma in sun zo neman auren ku daga sun ji labari kowa guduwa yake yi saboda kun ga ina tare muku ko? To ya kuke so na yi da kaina? Ya kuke so na yi nake tambayan ku?
Momi, kawai addu'a zaki ci gaba da yi mana, shine zai taimake mu.
Eh, na ji, zan yi addu'a, amma kuma sai kun gyara halinku kafin addu'an ya ratsa ku.
Momi, gaskiya ke zaki gyara.
Ke momi kike ba rashin kunya?
Laleta, da yake uwata ce ita.
Ba kwa ganin yadda ta mai da shi sai ka ce wani boyi boyi? Kuma bacin Allah ya ce mace ta yi wa mijinta biyayya.
Ke momi kike gaya wa haka?
Idan aka ce ke mahaukaciya ce, ki ce ke ba mahaukaciya ba ce. Momin kike gaya wannan maganar?
Ai ko za a kashe ni wallahi sai na faɗi gaskiya. Ba kwa ganin yadda momi ta sa Abba a vibration baki ɗaya ta mai da shi sai ka ce wani boyi boyi, sai juya shi take yi kamar wani kan fanka.
Ke ƙyale ta, ban san hayaniya, ƙyale ta, ai ita ce ta haife ni.
Za ta iya yiwuwa ma wallahi abin da momi ta je ta kukkulla ne, na rantsi ya dawo kan gaba ɗaya muka zama 'yan iska.
Assalamu alaikum. Atika. Kin ga lokaci kuwa? Me kuke har yanzu ba ku yi bacci ba? Wajen ƙarfe 2 da kusan rabi?
Kai, na zata kayi bacci ne.
Ni ma na tashi ne na shiga bayi sai na ji motsin talabijin. Na ce to bari zai zo ga abin da ke faruwa.
Wallahi series ɗin nan nake so in gama kallo, an kusan ƙara shewa, ba na so na yi missing ɗin shi, yana da daɗi sosai.
Series? Eh, ai ko idan ba ku yi missing din series ba, za ku yi missing din sallah. Atika, wannan irin sakarci da shashanci ne irin wannan, to Allah da Annabi.
Ya haƙuri, ban san ka shigo ba ne ai.
Ku raba dare ku kai har asuba kuna kallo, Atika. Sannan yanzu da asuba lokacin da mutum ya kamata ya tashi ya sallah da sauran zikirori sai a ƙara koma a talabijin a gaba.
Ai fim ɗin ne ba mu ƙarasa kallon shi ba jiya, kuma an ɗauke wuta, shine nake ɗaurowa in sake kallon shi, in ƙarasa kallon shi yau.
Har akwai wani abu da ya zama dole a kallo? Atika. Ina yaran suke, sun tashi daga bacci?
A'a, ba su tashi ba gaskiya, don jiya sun daɗe suna kallo. Kaga yanzu ko ba za a tashe su su yi sallah ba ai.
Wato suna da lokacin shashanci amma ba su da lokacin Allah. Ko?
Ah, ni fa ban ce ba. Ni ban ce ba fa. A'a, ni ban ce ba.
Lalle na ga alama, Atika.
Bisa ga dukkan alamu so kike ki sukurkuta min tarbiyyar yara ki bar ni da cizon yatsa.
Ni ma fa 'ya'yan nan nawa ne fa. Yarana ne ni ma.
Gaskiya ne.
'Ya'yana ne.
Gaskiya ne.
To.
Assalamu alaikum. Atika. Kinga, ni fa na fara kusa da irin wannan rashin mutunci naki.
Rashin mutunci kuma?
Kwarai rashin mutunci. A ce tun da gari ya waye Atika ba ku da abin yi da ku zauna ku yi kallo sai sauraron tatsuniyoyi. Eh? An bar gida kace kace daidai da karin kumallo an gaza yi.
To ya zan yi da su? Wancan tana can tana bacci. Wannan kuma bina suke sai ta nanike min duk inda na je za su bi ni su bi ni su nanike min su zauna da ni, ya zan yi da su?
Ba dole su nanike miki ba, kin zauna kin saka sa tsakiya kuna shewa kuna tafawa.
Kin ga, ku tashi ku je ku tashi bibi ku yi abin da ya dace a gida. Ke baki iya rawa ba sai wani zai. Ko ni tsohuwa na iya. Yawwa, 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 kwaso shi, kwaso shi.
Kaga tasu ake sha. Happy to you.
birthday
Happy.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Au. Kai, kai, kai.
Atika, me wannan haka?
Sanda zuwa. Wai Ruki ce take birthday yau. Shine muke celebrating birthday din.
Ruki ce take birthday? Shine kuka sa kiɗa har ƙofar gida? Gidan musulmi sai ka ce gidan arna? Haba Atika.
Kaman yaya mugun zare da ɗinki. Abu ne na yayi ake yi. Ko ina ana yi yayi ne. Ba wani abu ba ne ai.
Haka ake yayi. Karfa ki koya wa 'ya'yanki saƙa a mugun zare. Yanzu shigowa ta babu wanda ya kalle ni bare ma i gaishe ni.
Ke, ku gaishe ta.
Ina yini? Ina yini?
Ina mai gidan yake? Kira min shi.
Bai dawo ba.
Bai dawo ba.
Tafiya zaki? Bismillah ga ruwa. Allah raka taki gona.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Ruki. Happy birthday to you. Aha. Ai wannan bikin gidanmu ne.
Gidan bikin ne na
Auren yayanmu ne.
Sallau, wata na daɗe ina ta jin jita-jita, amma ban yadda ba, sai yanzu da na gani da idona. Watan ka sakarwa matarka gida ko? Sai yadda ta ga dama za ta yi da gida.
Wallahi Hajiya, ba laifina ba ne. Talatu ce fa take abin nan, sai yadda ta so take a gida. Laifin na Talatu ne.
Yanzu kai tsakaninka da Allah ba haƙƙinka ba ne kula da tarbiyyar gidan ba? Idan kuma ba ka yi abin da Allah ya faɗa ba, to ranar gobe kiyama fa sai an tambaye ka.
Wallahi Hajiya, ina iyakacin bakin ƙoƙarina.
Kana iyakacin bakin ƙoƙarin ka, Sallau? Shine duk wanda izo neman auren 'ya'yanka idan ya zo ya ji abin da ake yi a gidanka ba ya sake dawowa.
To, ka san kana naka ne, ya zanya Allah Hajiya na haɗu da shi ɗaniyar mata. Sai
A'a, da yanda za ka yi, wallahi da yanda za ka yi. Ka sake aure mana, ka auri budurwa.
Aure, Hajiya?
Ya aure fa. Wallahi Sallau, idan kuma ba haka ba, to wallahi ni da gidanka har abada. To me zan zo in yi?
To ai shikenan. Ta ja ai komai na hannunki sai yadda kika ce.
Haba. A ce 'ya'yanka in je daidai da gaisuwan nan su gaishe ni wai ya gagare su?
Sai mi kwana 4 babu wacce ta ce da ni ina kwana.
Eh?
Wallahi su ce.
Eh to lalle na yadda. Suna ma ya hali ne ko suna ne ma yana bin.
Ba dole kwashi hayaki ba.
Ba ma sha taya za mu mai ciniki a shagon nashi.
Kai gaskiya, kai ma kai gaskiya. To ai maganar kuɗi ai darci. Ai da tarawa.
Aja.
Goro za a baki ko sigari?
Ita ma tana yi ne?
Ba dole ta yi ba.
Goro ko sigari?
Eh.
Eh?
Wanne a ciki mai gidan yake ci? Taba ko gora?
A shi ai tamtam yake kawai.
Tamtam. To ni me yasa ba kai mun tallan tamtam din ba, kai mun tallan goro da sigari? Saboda kaga na yi ruwa da yan bariki ko?
A saboda dai saboda
Babu wani ce ba.
Gaskiya yau na kwafsa fa.
Gaskiya ka kwafsa.
Dole ka kwafsa ba.
Dole mutumi na ka kwafsa. Amma kawai kai fuska. Idan kawai aka ka kira kawai ka ce ba da ita kake ba kawai.
Ai ban san me zan faɗa ba kuwa.
An kira mu shaida mu mun san yadda za mu ce kawai ta za mu yi ba da ita kake ba kawai.
Shine magana Alhaji. Normal.
Ko gidan ba kowa ne, ni na yi sallama na ji shiru. Ko ba su tashi ba.
Salamu. A. Ikon Allah ba. Sannu
Ikon Allah. Yawwa. Wai sai yanzu kuwa tashi daga bacci?
A'a, wallahi na tashi tun ɗazu, amma na je na yi sallah na dawo na kintsa. Wallahi sanda zuwa.
To ina sauran mutanen gidan?
Eh, ina ga fa Atika tana bacci.
Tana ciki tana bacci. Kenan ma ba su yi sallar safe ba ki asuba ba kenan. Ko?
Ai ba ta tashin su.
Ba ta tashe su ba.
Wallahi haka take yi.
To kai me yasa kai baka je ka tashe su su yi sallah ba?
Ni? A da ina tashin su. To kuma kin san halin yara suna ɗan ƙara girma, suna ɗan ƙara girma. Wani lokacin in na shiga ɗakin zan tashi sai in ga dai su tare da su dai ba yadda ya kamata ba. To shine sai na bar ta ita ta riƙa tashin su.
To a shira'ance ana ji? Idan ɗa ya kai munzalin sallah, idan ya ƙi yin sallah cewa aka kai mishi duka.
Duka? Duka kamar yaya? Sai ka ce 'ya'yan
Kinga, dakata. Ba da ke nake magana ba. Ba da ke nake magana ba. Waye sa ma da ke? Tunda na shigo gidan nan na ganki, yanzu kin shigo kina mazurai, kina wani zazzare ido, kin gaishe ni? Kana ji na? Wai wannan wanne shashasha ne ka kawo ka aje a ƙofar gidanka yake sai da goro da taba?
Oho, in farare ai kananta ne shine.
Kananta?
Eh, ta ce a sa masa tebur wurin, na ce to yayi.
Shine ka yadda ta ɗauko kananta ta ajiye yake sai da goro da taba. Sannan ya zo ya ƙara lalata mana, ya gurɓata mana tarbiyyar gidan gaba ɗaya kenan.
A to ai za a gyara, za a gyara baba. Za a gyara.
Yo ai ne ban ga ka ɗauko hanyar gyara ba. Gyara guda ɗaya ne zan yi gyara yanzu. Tunda ita bata ɗau hanyar da za ta yi maka gyara a gida ba. Kai ma baka da niyyar yin gyaran. To ni na yanke hukuncin yanzu. Zan ɗauko maka wacce za ta zo ta gyara maka gidanka.
To za a gyara. Ko? Baba mama bari bari. Ya.
Ba wanda ya isa ya shigo min gida.
Naja'atu kenan. Wato kin banna ina ta zuba kamar wata kurna da bata da daɗi, ke har yanzu kin kike yi min wani bayani ko?
To me kake so in ce?
Ki min bayani akan ki gaya min ko ke wace ce, in san wace ce Naja'atu.
Zan faɗa maka.
Yauwa, to ina jin ki.
Kai ba yanzu ba.
Sai yaushe?
Sai ka ƙara dawowa.
Ta kin mun wayo kenan Naja'atu. Kin mun wayo, kin gama jin komai a kaina, ke kuma kin nannaɗe, kin sa kunnen ki kin nannaɗe dukkanin batu, amma kin ƙi ce komai.
Ban maka wani wayo ba.
Allah ya kai mu wani lokaci ɗin.
Kai zan faɗa maka.
Ga wannan. Ga wannan sai ki
A'a.
Ki karɓi dala, ni na baki su.
Allah ka bar su, na gode.
Naja'atu. Ni na baki da ƙashi, ai ba ke kika roƙe ni ba.
Gaskiya.
Ba ki gaba ba?
Na gode.
To ni ma na gode. Kin shiga ki gaishe min da ita mahaifiyar taki ko?
Zan za ta ji da kyau.
To madalla.
Sallau. Yaya ka gani?
A alhamdulillah, na je wallahi, na je kuma Naja'atu gaskiya yar mutunci ce.
Alhamdulillah.
Akwai mutunci ga kuma kunya, gaskiya ba laifi.
Yauwa. Ai shi ya sanya na ce maka. Ni na san inda na tura ka, na san yan mutunci ce.
Gaskiya ne hajiya.
To abin da nake so da kai. Kwana ɗaya biyu sai ka rinka ɗan leƙawa. Abin nan dai ba daɗewa za a yi ba.
To hajiya.
Ka gane?
To hajiya.
Sai a yi maza, sai a yi magana. Sai a komai da komai.
To hajiya.
Ko kuwa?
Hajiya, to ai sai yadda kika ce ai haka za a yi.
A'a, ai haka ɗin za a yi.
To shikenan.
Ba can abin za a yi a daɗe ba.
To shikenan hajiya. Bari in sauri ga sallacin ana ta yi saboda in dan samu jami'i.
To za ka je masallaci?
Eh.
To ni ma sai in yi alwala ai.
To.
A dawo lafiya.
Na dawo mai sallama.
To shikenan. Sai ka dawo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ji da lafiya.
Lafiya. Ba ka je inda aka amsa maka sallama ba? Wai da gaske auren nan za ka yi da gaske?
Ya wuce wai.
Saboda mahaifiyarka ta zuga ka ka yi aure shine za a kawo min kishiya cikin gidan nan ko?
Eh, kuma na tabbatar bata zo da abin da zai cutar da ni ba.
Kai baka san abin da ya fi dacewa da kai ba?
Ita ma ita sani.
A'a, to ni me na tare mata? Me na tare wa wannan tsohuwar da har za ta baka shawarar ka karo min kishiya cikin gidan nan?
Baki tare mata komai ba. Kawai dai tana so ne ɗanta ya samu kwanciyar hankali a gidansa.
Haka ne? Ko dai dan ta zo shekaran jiya cikin gidan nan yara ba su gaishe ta ba shine duk ta kule take jin haushin mu ta baka shawarar a kawo mata cikin gidan nan ko?
To ashe kenan kin ga illar da rashin gaisuwa ta jawo kenan ko?
To ya zan musu? Yanka su zan yi ko kashe su zan yi? Eh? Kai ma kanka cikin gidan nan kaga yanda kuke da su. Kai ma kanka ba gaishe ka suke yi ba. To ya zan musu?
To ai gashi nan kin ga abin da sakacinki na rashin koya musu gaisuwa ya jawo miki ko?
Amma dai kai da kanka ka san ni Atika. Ba zan taɓa zuba ido ga wata ta shigo cikin gidan nan ba. Dan in ka san wata, ba ka san wata ba.
Atika, idan ba a aure ke a aure ki? Ko ka ke waɗannan 'ya'yan naki dafa su zaki ki barbaɗa yaji mai da yaji?
Tun da baka yi auren ba, sai yanzu sai a ziga ka yi aure a kawo min wata gundume miyan mace cikin gidan nan ta raba ni da 'ya'yana. Eh? A raba ni da yarana ko? To ba zai yiwu ba.
To ai bakin alƙalami ya riga ya bushe domin mahaifiyata ta gama komai.
A yi mu gani sunan wani abu.
Eh?
Ai idan ka san wata, baka san wata ba.
Ko kaɗan kake kuskuren raba abin da Allah ya haɗa. Aure fa sunnan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. To kada ki ƙoƙarin raba shi. In kuma ba haka ba wallahi mutum zai lalace, kin ji na gaya miki.
Malamin rana ɗaya. Aka kawai ka juye ka barkice ka zama malam a cikin gidan nan. Da daddare wazi, da safe wazi, da yamma wazi, kullum cikin wazi kake. Kullum cikin wazi kake. Amma fa ka sani, har idan ka ga an yi auren nan an kawo min kishiya cikin gidan nan, to a ranar ina an goge sunan nan dai na Atika an maida shi Talatu. A yi magani. Aure ba? A kawo ta magani. Ma ji magani.
Lafiya?
Wace ce Naja'atu?
Lafiya?
Gani lafiya kuwa?
Ok, damun ke ce aka kawo babanmu tallan ki zai aure ki kenan.
Talla kuma?
Ai ba abun mamaki ba ne. Matukar yarinya za ta kare a yawanta da yawon ta zubar, ai dole ta kare a cikin talla.
Dakata, rabu da su. Dakata.
Ai da kin ƙyale ta, ke a ganin ki wannan battaliyar tawa da na ɗebo har kina da yadda zaki ki da ke mu ne? Ai ke da gani ma kin san mu mun fiki.
To ku tsaya tukunna. Daga ina kuka zo ba mu san ku ba. Kun shigo gida kun zo kun haddasa mana tashin hankali a cikin gida, me yake faruwa?
Mun ko da ke ga mu ba mu san zaman lafiya ba, tashin hankali kadai muka sani, ba mu san wani zaman lafiya ba.
To in dai dan auren Sallau ne da Naja, an fasa shi, ku kwantar da hankalinku ku sa ranku a inuwa.
Da dai yafi.
Ke kuma shawarar da zan baki shine idan kin gaji da ita, mu aka mana ita, mun san hanyoyin da za mu sarrafa ta. Ai hanyoyin kama bera da yawa take.
Ba ma za ta zo ba. Ku kama hanya ku tafiyan ku, ku kwantar da hankalinku kamar tsumma a cikin randa. Ba auren, ba zancen auren Alhaji Sallau da Naja'atu. Ku kama hanya ku
Ta zo, batta ma ta zo, ta zo ku batta ta zo.
Ku kama hanya ku tafi. Ba wani ba babu sam ba za ta zo gidanku ba. A sauka lafiya. A sauka da nauyi. Kada ran kada han. Allah ya kiyaye. Ke zan ɗaukan kai gida a daddan kamin ke? Ba zai yiwu ba. Duk a cikin su ma sun girme ki. Haka kawai ji a dandan kamin ke? Ba da ni ba. Ba za a yi wannan aure ba.
Sallau?
Hajiya.
Kai ka tura yaranka su je gidan Naja'atu su ci mata mutunci?
Ke kika tura yaran nan gidan su Naja'atu?
Sai dai fa a kira su a tambaye su.
Ba da ke aka je ba?
Da ni kuma? Ni zai kai ne gidan? Ai sai dai na yi aiki.
To bari ki ji in gaya miki. Aure kamar an yi shi an gama. In kin ga za ki zauna ki zauna. In kin ga ba za ki zauna ba, kin ga ga hanya.
To ai ni na zata yanzu da za ki zo. Tare da amaryar kuka zo kin kawo ta.
Yo me kike ci na baka na zuba? Eh? Amarya kamar an yo ta an gama dan in ga miki kwana nawa ya rage, kwana wata ɗaya ne kacal ya rage.
Wata ɗaya ma ya yi yawa.
Me yasa ba za a maida shi ba sati ɗaya tal? Wata ɗaya yayi yawa.
Ke Atika. Ke Atika. Wai baki san wace ce bace ni? Mahaifiyar ta kike gaya irin waɗannan maganganu?
Kwarai kuwa.
Atika kina nan kari kuwa?
Tsaf.
Amma kike gaya mata waɗannan kalamai?
Dube ka. Bari in faɗa maka. Idan malam bai ji kunyan hawa jaki ba, shi ko jaki ba zai taɓa jin kunyan nakar da malam a ƙasa ba.
Ke?
Ya haƙuri baba, ya haƙuri. Gaskiya ne. Hakika malam ya hau jaki. Jaki kuma ya yi halin nasa, ya buga malam da ƙasa. Amma ko da malam ya tashi, bai wa jaki komai ba sai ya kaɗa kan jaki ya ce ya ƙara gaba.
Alhamdulillah, Allah na gode maka, na gode maka. Kin gane abin da yake nufi ko baki gane ba? To yana nufin ai maza a kwashe kaya a koma wannan rakwakwababben gidan a je a zauna.
Ba ta gane ba, ai jaki ai ba ai dole duka kaɗai yake ji, amma ni ban da ke wannan jakin ba.
To shikenan.
Gaba aka ce ana na saki ki.
Yau shikenan. Shikenan.
Wa.
Maza.
Me?
Eh.
Me? Yanzu mutum yayi magana a ce ya fara yana magana.
Baki isa ba, wallahi baki isa ba, sai kin bar gidan nan.
Balaraba. Balaraba. Haba. Ba kya ganin cewa lokacin asuba yayi sai kiran sallah ake? Tashi je ki wanka mana ki sallah.
Dama lokacin mu na mata in yayi muna sallah.
Lokacin ku na mata kuma? To amma Balaraba na ga cewar ba wannan lokacin da lokaci yake zo miki ba.
To ai ka san kowane lokaci abin yakan iya canzawa.
Ni zan je masallaci. Allah ya sa. Ke Balaraba. Balaraba. Balaraba.
Wajen Allah menene? Ba dan girman Allah mutum yana kwance yana bacci kawai ka zo ka tashi mutum me to?
Wai ke dan Allah ke ba ma ki jin kunya? Kina fa kwance fa na tashi na tafi masallaci amma kina nan kina bacci ke a haka ma kina jin daɗin jikinki ne? Ba za ki je ki wanka ba?
Daɗin jiki. Daɗin jiki. Jikinka ne kona. Jikinka konawa.
Kar ku ki marashin kunya. Ni bai sai in miki magana ba? Sai in an miki magana duk yadda za ki kare kan kin sani da ƙarya da shirme da waye kin san yadda za ki?
Ni dai ba makaryaciya ba ce.
Waye makarcin?
Zo mana, dake ni. Me yasa ka fasa? Ka zo ka dake ni mana. Ka zo ka dake ni.
Kin ga Balaraba? Kin ga? Ki kiyaye ni wallahi tallahi akwai fa abin da nake nazari a kansa ki kiyaye. To kin ji me fa abin da yake raina.
Ka ƙara yin haƙuri. Kama wa Allah kada ka sake ta. Ka bar ta zuwa wani lokaci.
In yi haƙuri zuwa yaushe?
Zuwa lokacin da Allah zai ganar da ita gaskiya gaskiya.
Khadija, ni ina zargin Balaraba da akwai waɗanda suke nuna mata kwanta suke zuga ta, kuma ina zargin fa tana shirin yin wani abin da ke.
Ko kaɗan. Dan Allah kada kai zargin abin da baka sani ba.
To amma kina jin fa irin kalaman da take. Ko da yaushe tana cewa mu je magani mu je magani. To kin ga mu san me za mu gani ba. Kuma ni ina zargin Balaraba fa akwai wani abu a zaman da mu sani ba. Kuma in kika ji makaho yana cewa ai wasan jifa to dutse ya taka.
Ina ganin ɓacin rai. Ka san idan ran mutum ya ɓaci, bai yi tawakkali ko ya yi addu'a ko ya sa Allah a zuciyarsa ba, sai ka ga sheɗan ya shigo ciki ya dinga sa shi yana faɗan wasu abubuwa wanda ba su kamata ba. Amma dai ka ƙara haƙuri. Idan ka ƙara haƙuri da ita, wataƙila ma duk abubuwan da take maka jarabta ne na Ubangiji. Idan ka jure, Ka daure, ka ci jarabawansa, sai ka ga nan gaba ya maka canji na alkhairi. Dan Allah ka yi haƙuri a ranka, dan Allah.
Assalamu alaikum.
Sanda dawo.
Yawwa. Wai bata dawo ne ba?
Au. Wallahi bata dawo tukun.
To amma wannan wani irin zuwa asibiti ne? Tun safe mutum ya tafi asibiti har yamma bai dawo gidan shi ba.
A bayan labai. Wataƙila layi ta samu, ka san dai asibiti ana samun layi.
Allah ki Khadija, da an yi magana sai ki riga amana ɗanta. Amma ta san yau ai ranar girkin ta ne. Haka za ta bar mu mu zauna yini guda ba ci ba sha ga yunwa da ta dada ni.
Bata barka da yunwa ba. Tun yaushe na tanadar maka abincin da zaka ci? Ai amfanin mata biyun kenan. Duk abin da Ubangiji ya faɗa, to idan ka bi shi a tsanake, ka bi shi cikin kwanciyar hankali, za ka ga akwai dabara a cikinsa.
Kuma gaskiya ne fa wannan magana ta ki. Daɗin auren mace mai ilimi da addini kenan.
A'a, yallaɓai, kar ka ce haka. Amfanin auren namiji mai ilimi ne.
Munafuka alagunguma. Dan na ji abin da kuke faɗa. Munafuka alagunguma. Ashe idan bana cikin gidan nan cin amana ta kuke yi?
Wace amana taki za a ci? Har da zaki zo kina mutane irin wannan magana kina borin kunya.
To me ya kai ta har ta maka girki idan ba cin amana ba da munafunci? Girkin ta konawa.
Kin san da kwanan naki zaki tafi ki zauna, kina nufin ta banni kenan yunwa ta galabatar da ni, ulcer ta kama ni?
Ai dama ta gama da kai. Ta gama da kai, ta asirce ka. Ba ka ganin laifinta ne komai.
To Balaraba, ki yi haƙuri. Tunda yanzu kin dawo, ai sai ki ɗauki tukunya, ki dafa masa abincin sai ya ci. Kin ji?
Ki da Allah saurara Khadija. Ba za a min alwazaranci a cikin gida ba, domin shi alwazaranci aikin shaɗan ne. Wannan nakin da ke girka shi zan ci.
To tunda haka ne, daga ke har shi ku jira abin da zai faru da ku wallahi.
To shikenan, Allah ya sa mu ga alkhairi.
Idan kuna buƙatar alkhairi ya faru da ku ba?
Kai haƙuri don Allah. Don Allah kada wannan abin ya ɓata maka rai, don manzon Allah kai haƙuri kaji.
Kawo min abinci. Dan fushi ba zai hana ni ci abinci ba.
Shi hukunci riga an saka maka tilas ne zama. Kazar alama an yanka maka kafi ta ma. Tsuntsu shi ne